POS ba shi ba?
A'a, sai dai ka ce Dan almajiri wanda zai zo yana maka yana bara da Allah da na bai ci komai ba, ka dan bashi abin da za a yi.
Almajiri.
Ka gane? Saboda haka ba a yi wannan abin ba da tunanin talaka da wahalar da talaka ke.
Ta yi ba ka kauce ta mai tun da yake ya haifar da matsala. Ko kun shirya wani abu wanda kaga da baka misali da wasu 'yan takara, kun shirya abin da za ku yi domin ku kawo sauƙi a maganin wannan matsala.
Amma dole ka ce jama'a suna tambaya, ai ba su kaɗai ba ne ke neman mulki. Me yasa yan APC, gwamnonin APC ke ta sama da ƙasa? Su ne aka shaƙe ma wuya, shugaban ƙasa ya shaƙe ma wuya. Ka gane? Ai mu ministan mu na Katsina, wannan ba wai sirri ba ne, ya fito a abin nan ya ce wallahi so uku ya rantsuwa, ya ce mun tara kuɗi, ya ce wallahi mun tara kuɗi mu yaƙin
To ta kuɗin ƙasar na abu haram ba ne.
To ai su ne Baba Buhari ya ce in kuɗin nan da ka samu halaliyar ka ce ka je ka canza.
To.
Kana ji
To ba ma an san dai ko me za ku kawo sauƙi?
Abinda za mu a kawo Na sani abinda za a kawo sauƙi, dole ka yi tunanin talaka, a sako ma da talaka kuɗin da za su yi amfani.
saboda yanzu misali.
Wallahi yawancin jama'an mu ₦200 200 nan businesses ɗin su yake. Duk wani 500 sama yake, a sako da 200 ɗin nan. To ya ce zai
An ce a cigaba da amfani da 200 tsofaffin ma da sababbin gaba
A sako da su, a ci gaba da aiki. Kuma kamar yadda tsofaffin shugabannin ƙasa suka bayar shawara, don Allah dan Annabi Emefiele ai sauri, in sababbin ne ai sauri a buga sababbin. Amma wai gwamna ya ce ku ci gaba ya jama'a jiha ta, ku ci gaba da amfani da tsofaffi, wannan kuskure ne babba, dan bai da hurumi, zai sa jama'a asara.
Shi Emefiele?
A'a, duk gwamnan da ya ce abin da shugaban ƙasa ya ce kakkuji, bai da wannan hurumi.
duk gwamna,
Shugaban ƙasa ne kawai da Emefiele suke da wannan hurumi. Ka a sa mutane asara.
Saboda ko in kuka hau za ku sa a sako kuɗin nan ya wadaci jama'a.
A sako kuɗi, Ya wadaci jama'a. Abin da za a yi kenan, ai aiki ne na jama'a. In jama'a na wahala, don me amfanin aikin?
To madalla, yanzu Professor ban haɗa ka da abokin aiki na Musa Usman.
To, Professor, in ka duba ka gani, ba yau ne shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ke fara neman shugabancin ƙasar nan. Ya nema ya kai ko su biyu ko su uku. To, a wannan lokacin sai aka samu wanda ya kamata su mara masa baya daga kudancin ƙasar nan, sai suka juya masa baya haka, kamar su gwamnan jihar Rivers da wasu gwamnoni. Kuma shi tsohon shugaban ƙasa wanda ya masa mataimaki ma ya zo ya juya masa baya. Kana ganin haka bai zama cikas ba ga tafiyarsa a wannan karan?
Gaskiya yanzu an kai aski ya kai gaban goshi. Duk wani amfani da suke jin suna da shi da duk wani bunƙasa da suke ji suna da shi da komai fa yana hannun jama'a miliyan 93. Akwai wasu gwamnoni wanda suke cewa su za su ce jama'a su zaɓi kaza da kaza. Ai babu wannan gwamnan ko shugaban ƙasa ba zai je Katsina ba ya ce jama'a ku zaɓi kaza a zaɓa. Saboda haka wannan siyasa ce ta PDP, kuma yanzu lokaci ya riga ya ƙure masu. Babu gwamna a ƙasar nan da zai ce jama'a ga wanda nake son ku zaɓa kuma jama'a su zaɓa. Babu wannan. Biyan mulki ce ta gwamnoni, jama'a za su zaɓi wanda suke son su zaɓa. Mu Alhaji Atiku Abubakar ya zagaya duk wurin jama'a, ya gaya musu dalilin da yake son ya zama shugaban ƙasa. Kaga bai je Rivers ba campaign, kuma ya faɗi dalilin da bai je ba, bisa je a wani yaƙi ana so da jini. Wato duk gwamnonin nan guda biyar da suke cewa G5 kaza kaza, duk ina suke? Nan da yan kwana 2 ko 3 za su zama tarihi. Da jama'a ake magana, su ne za su je su jefa
ƙuri'a. Baka ganin cewa zai samu na kasu a wannan jihohin?
Wallahi ba zai samu ba, insha Allahu. Jama'a sun san gaskiya, sun san gaskiya, kuma za su zaɓa. Wato ba zai iya cewa wani a Benue ga wanda kake so ku zaɓa ba. Duk wanda ya supporting ba zai yi ba. Saboda haka wannan siyasa ce tasu. Gwamna in ya gama ya gama, sai sabon shugaban kasa lokaci ya yi. Kuma Wato siyasa yanzu da na shigo ta nake gani yawanci ana yi ne ba wai dan jama'a ba, dan kai, dan sa kai, dan son kai. Kai gwamna ne, baka biyan albashi, baka biyan fansho, ko ana ta kashe-kashe tsakanin Fulani da Tibi da kaza da kaza, ana ta kashe-kashe. Siyasar ka kawai ka sa a kanka, maimakon ka ga yadda za a haɗa kan jama'a. Ba wai an ce ba dole wai sai ya zama dan PDP ko APC, yana iya zama duk wanda yake abin da yake son ya zama. Amma babu gwamna a ƙasar nan yanzu duk 36 da yake da ƙarfin ya ce ku zaɓi wa'annan kuma jama'a su zaɓe su. A jama'a sun waye, kan mage ta waye.